وصحبه وسلم تسليما كثيرا كبيرا. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، ثم توبوا إليه، يمتعكم متاعا حسنا إلى أجل مسمى ويؤتي كل ذي فضل فضله. اللهم أكرمتنا ولك الحمد، وآفيتنا ولك الحمد، وسترتنا ولك الحمد، ورزقتنا ولك الحمد. لك الحمد حبا وشكرا، ولك الحمد دائما وأبدا، ولك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، ولك الحمد على كل حال. Bayan haka, ‘yan uwa, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ina mai isar da cikakkiyar godiya da kalmomi da su gabata zuwa gare sa subhanahu wa ta'ala, tare da isar da gaisuwa da addu'a da fatan alheri ga farin jakada sallallahu alaihi wa alihi wasallam, shi da iyalan gidansa da sahabbansa da ma dukkan waɗanda suka yi koyi da shi har zuwa ranar sakayya, Allah ya samu ciki. A gurguje, ‘yan uwa, wannan mawdu'in mu na yau, kamar da kuka ji shi a takaicen takaitawa da lafazoji takaitattu, wannan mawdu'i ya gabata. Lil munasaba za mu sake wato jaddada abin da ke cikin sa lil munasaba. Wannan mawdu'i ba sabon mawdu'i ba ne ba, ba kuma wani wato ainihin, me zan kira shi, ba wani mawdu'i ne, ba wani lafuza ne ya kunsa ba wanda ba a san da su ba. Illa shi kullun wa'azi tunatarwa ne da kuma wa'azantarwa. Allah ta'ala ya samu wa'azu. Ya ƴan uwa, mawdu'in mu a gurguje shine la tu'adduna al-huquqa ila ahliha yawm al-qiyamah. Wallahi za ku bayar da haƙoƙan masu haƙoƙi a ranar kiyama idan ta zo. Da haka kowa ya shirya yadda zai ba da haƙƙin da ake binsa ko haƙƙin da yake kansa na wani. Wanda Allah ya yi rantsuwa, sallallahu alaihi wasallam, ya ce wallahi, sai da annabi ya ce wallahi sai kun ba da haƙoƙan masu su ranar kiyama. Don haka ma waɗanda suke ɓarna ana gaya musu ai kamar sallar duniya, kamar sallar akhira, kamar yadda wasu suke faɗa musu cewa ai yadda kaga kanka alhaji a duniyar nan, lahira ma haka ne. Duk wanda ya gaya ma haka ne yayi ƙarya. Wato kana son ka ce wanda aka bashi duniya shine wanda za a ba lahira kenan, wanda kun ba a bashi duniya ba shikenan kuma ya hasara lahira. Allah ba haka yake ba. Wadata ko shugabanci ko talauci duk jarrabawa ce daga wurin Allah. Allah na jarraba wanda aka jarrabce shi da talauci zai ga ya zai yi, zai yi da'a ko ba zai yi ba. Wanda ma aka bashi duniyar, Allah ya jarraba shi ne dan ya ga yaya zai yi. Amma wallahi mun sani kowannen mu zai ba da haƙƙin da ake da ke kansa idan kiyama ta tsayi. Wallahi ba gudu ba ja da baya, ba ragowa ba alfarma. Hukuncin lahira ko alƙalanci na Allah na lahira ba kamar alƙalanci ne na duniya ba, ko hukunci na duniya da za ka iya neman alfarma ba. Ba alfarma, ba alfarma. Abin da ka zo da shi, shi za a auna ma. Gwargwadon abin da ka zo da shi, shi za a maka au. Ba za a canza maka ba. Ya ƴan uwa, la ta'uduna al-huquqa ila ahliha yawm al-qiyamah. Wal huquq, idan an ce al huquq, jam'i ne na haqq, wato jam'i ne na haƙƙi. Al haqqu mufrad, al huququ jam'un. To wa hunaka haqqullahi wa haqqul ibad. Sannan haƙƙi iri biyu ne. Akwai haƙƙi na Allah, akwai haƙƙi na bayin Allah. Kuma kowane yana kanmu, kowane yana kan ɗaya daga cikinmu. Akwai haƙƙin da Allah ne za ka bai wannan haƙƙi nasa. Babban haƙƙin Allah da za ka bayar da shi shi ne tauhidi, cikakken tauhidi, cikakken kaɗaita Allah. Kar ka haɗa shi da kowa. Na biyu, ka bautata masa shi kaɗai. Abin da ya shar'anta ka bauta ma Allah da shi. Wannan duka haƙoƙi ne na Allah. Sannan akwai haƙƙin bayin Allah.
Mu'amalar da mu rayuwar da muka yi a duniyar yau a tare, ga gida ga gida, makoci da makoci, a'a ɗaki da ɗaki, a'a anguwa ce guda, a'a ƙasa ce guda, ko kuma gari ne guda, a'a kasuwanci ne ya haɗa, a'a wata harka ce ta duniya ta hulɗa dai. To wa'annan haƙoƙa ko wannan mu'amalatin da muke tsakaninmu, kowa sai ya ba da haƙƙin da yake kansa na wannan mu'amala ko zaman taron da aka yi. Haka kowa ya shirya biyan ko bayar da haƙƙin da aka ɗora masa. Wa midaru khutbatuna al-yawm wa mu'alatuha ada ala huquqil ibad. Magudanar da huɗubar za ta gudana a yau, magangararta da kuma wato ainihin karkatawarta a yau zai magana ne kan haƙƙoƙin su bayi, haƙƙoƙin bayi tsakaninsu da juna. Ya ku bayan Allah, taduru haula hadhihi al-ibara, fa inna khutbatuna taduru hadhihi al-ibara al-khatira. Hutubar za ta gudana ne a wannan ibara wadda ke da haɗarin gaske. Ala, ku shaurara, innaha ita ce la ta'uduna al-huquqa ila ahliha yawm al-qiyamah, cewa za ku bayar da haƙoƙan masu suraran tashin kiyama. Inna hunaka da'un azim, akwai wata cuta babba, wajen simun jiddan, mai faɗin gaske ƙwarai da gaske. Sai dai walakin na kathirun minan nas la yalquna bihi bala aw biha bala. Da yawa daga cikin mutane ba sa je damu su zuwa ga wannan, sun yi ko oho da shi, kawai harkokin gaban su suke, kowa yana yin masha sa ko yana yin abin da ya ga dama. Yaqulu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, manzon tsira yana cewa la ta'udduna al-huquqa ila ahliha yawm al-qiyamati, wallahi wallahi za ku bayar da haƙoƙan masu suraren tashin alkiyama. Wadala ce hatta yuqadu al-shati jalha min shati furda, ya ce har sai an yi wa akuya mara ƙaho mai ƙaho wato ramuwa ko alkisas tsakaninta da wadda take mara ƙaho. Idan akuya mai ƙaho ta tunkuri ‘yar uwarta akuya mara ƙaho, wallahi ita ma ba za a bata ba, za Allah ce sai an yi ramuwa ga waccan da aka tunkura mara ƙaho. Idan akuya ta tunkuri ‘yar uwarta akuya, Allah ya tsaye da su ya musu kisasi tsakanin su, ya kai ɗan adam kenan. Da ka mu kiyaye haƙoƙan juna. Allah ka tsare mu ga haƙoƙin juna. Allah ka kare mu ga cin amanar junanmu. Za ta uduna hukuka ila ahliha yawm al-qiyamah. Ayyuhar ru'asa'ul watan, ya ku shugabannin ƙasa, ya ku shugabannin ƙasa, wallahi la tu'duna hukuka ila ahliha, wallahi sai kun ba da haƙoƙan masu haƙƙi ranar tashin kiyama idan ta tsaya. Wallahi akwai aiki ko ayyuka. Duk wanda yake shugabanci, Allah ba shi wani jagoranci a gari ko na local government ɗinsa, ko a'a na state ɗinsa, uwa uba a ce haƙƙi na ƙasa ko shugabanci na ƙasa. Wanda Allah ya ce wallahi sai kun ba da haƙoƙan masu surarin tashi kiyama. Da haka masu ganin sun sha, wallahi ba ku sha ba. Domin galibi mutane a yau idan za su yi zalunci ko za su yi barna ko za su danna haƙƙin wasu, in dai asirinsu a duniya bai tuno ba, to ba sa damuwa, suna ganin sun sha. Ta baka sha ba. Kuma wallahi gara kunyar duniya so dubu da kunyar lahira. Ita kunyar duniya wasu ne kawai za su san cewa ai wane yayi kaza ko kuma ba wanda zai maka wani abu, illa kawai mutane su tsane ka kawai, kai ne kai yi kaza. Ko a garin ku ba kowa ma zai sani ba, ballantana ƙasar ko gari, gari ko ƙasa. Amma ta kunyar lahira amamar ru'us, akan daga mutum ne gaban duk duniya gaba ɗaya, a ce wane dan wane jikan wane yayi kaza, ga sakamakon sa zuwa kaza. Kuma wannan kunya ita ce kunya ta ƙarshe. Don haka wayanda suke ganin idan ba a gansu ba Idan ba a san sun yi ba sun sha, wallahi baka sha ba. Wallahi la ta'uduna huquqa ila ahliha yawm al-qiyamah. Da ka shugabanni, wallahi sai kun ba da haƙoƙan masu sura tashi kiyama. Ayyuhal umara, ya ku jagorori, la tu'duna al-huquqa ila ahliha yawm al-qiyamah. Kuma wallahi sai kun ba da haƙoƙan masu sura tashi kiyama. Ayyuhal ummal Nigeria, ya ku gwamnonin Nigeria, wallahi la ta'uduna al-huquqa ila ahliha yawm al-qiyamah. Wallahi sai kun ba da haƙoƙan masu su ranar tashin kiyama. Ayyuhal majalisun nawaban Nigeria, ya ku ƴan majalisun Nigeria, wallahi la ta'uduna al-huquqa ila ahliha yawm al-qiyamah. Wallahi sai kun ba da haƙoƙan masu su ranar tashin kiyama. Duk wani mutum ya sani, duk wani haƙƙi da ke kanka wanda ya kamata ka bayar da shi baka bayar ba, wallahi sai ka bayar da shi ranar tashin kiyama. Amma ya ibadallah, ya ahlul islam wal iman, fa alamu, ku sani, hibzul huquq min al amana, tsara haƙoƙin masu su, ka bayar da su daidai wa daida, baka zalunci kowa ba, baka tauye ba kowa haƙƙinsa ba, baka munafuci kowa ba, wallahi yana daga cikin amana. Tsare haƙoƙi yana daga cikin amana. Innal amanata azimatul qadri fid dini. Ita kuma amana wallahi tana da girman daraja a addini. Amana tana da girman daraja a addini. Me kan rasa a waye gari a ce kana cikin masu amana? Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce nan gaba, ya faɗi ƙarshen duniya, ya ce sai an tara al'umma guda, an tara al'ummomi, a ce cikin al'umma al'umma kaza akwai mai amana guda guda ɗaya tal. Da Allah ba a kama hanya ba yanzu? Kaddara ma ba yanzu ba ne, lokacin bai zo ba, amma dai an kama hanya. Al'umma guda, kama a ce Hausawa, ko a ce Fulani, ko a ce ambaci wata kabila, a ce cikin kabilan nan akwai mai amana guda wani. Da Allah ba kama hanya ba? Mutane nawa a yau za a kulla amana da su ba su ci amana ba? Mutane nawa za a ba su amana ta shugabanci ko jagoranci ko ta ajiya? Kai, amana ko ta magana ce wani bai iya tsare ba. Magana ka ce wani, don Allah tsakanina da ke nake wannan magana, don girman Allah kar ka gaya ma kowa. Wannan kadai amana wani wallahi mutane ba su iya riƙewa. To na za a innal amanata amana, innal amanata amana, innal amanata azimatun fid dini, azimatul qadri fid dini. Amana tana da girman daraja a addini. Ka duba Abu Ubaida ibn al-Jarrah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna likulli ummatin aminun wa aminu hadhihi al-umma Abu Ubaida ibn al-Jarrah. Maza Allah ya ce kowace al'umma tana da aminunta, tana da amintacce a cikin ta za a yi samu. Amma maza Allah ya ce amintaccen wannan al'umma gaba ɗaya al'umma maza Allah ya ce Abu Ubaida ne. Da Allah akwai darajar ta wuce wannan? Ka duba al'umma ka ce inna li kulli ummatin aminun wa aminu hadhihi al-umma Abu Ubaida. Ya zaka je idan kai ne ka samu wannan matsayin? Kowace al'umma tana da amintaccen ta, manzo Allah ya ce amintaccen wannan al'umma, wanda aminin al'umma ne, annabi ya ce Abu Ubaida. Abu Ubaida ne fa yana matsayin komanda, jagoran wato ainihin tawaga ta yaƙi ta mayaƙa gaba ɗaya na musulmin duniya. Amma ka san abin da ya faru? Wa'anda kuma abin nan, wa'anda sojojin da yake jagoranta, wannan ma ya faru tun annabi ma ya bar duniya, ko da ya faru annabi ya bar duniya. Sadaka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin Umar dan Khattab, Abubakar ma ya bar duniya. Abincin da yake ci, Daban da abincin da sojojinsu suke ci. Kamar misali a ce sojojinsa ana dafa musu shinkafa da wake da miya ana ba su, su kuma yana, wato yana cin gurasa wadda ko miya babu. Wai tsananin kada ya zalunci waɗanda yake wa shugabanci, abincin da suke ci ba ba shi yake ci ba. Da Allah, wani shugaba da aka same shi a haka, a ce waɗanda suka ke wa shugabanci abin da suke ci yafi wanda kai kake ci, don tsoron Allah, mutum nawa ne za a samu? Da Allah, shugabanninmu haka suke yanzu? Abincin da sojojinsa suke ci, shi ƙasa da wannan yake ci a matsayinsa na shugaban kwamandoji gaba ɗaya na sojojin musulmi. Umar ne ya kai ziyara, ya kai musu ziyara, suna filin daga. Da ya kai ziyara sai ya ce a kawo masa abincin da abin nan sojoji suke ci, aka kawo masa abinci, ga abinci lafiyayye suke ci. Sai ya ce a kawo masa abincin da shugaban yake ci. Aka kawo masa kamar wato gurasa haka a bushe. Umar ya ce manzo Allah ya yi gaskiya. Inna li kulli ummatin aminun wa aminu hadha al-umma Abu Ubaida. Yaga abin da yake ci bai kai kimar abin da sojojin suke ci bai ce annabi ya yi gaskiya. To don Allah, idan da shugabanci yana jagoranci na tafiya a haka, da Allah kana ganin irin abin da ke faruwa a al'ummar mu a yau yana faruwa? Ba zai faru ba. Mu yanzu mun wayi gari dama kawai mutum yake so ya samu dama. In ka ga bai barna ba, bai samu dama ba ne. Dama. Wani abu sai ya baka tsoro, aka ce wa dan adam yayi shi, sai ya baka tsoro. Ba ma wai abu wai ya ci ji daɗi shi tura ya mini ya more ba, abin da har ya mutu bai ma san adadin abu ba, kun bai haƙura ba. Yasa yana da wahala ƙasar mu ta gyaru, yana da wahala. Yana da wahala. Cin amana ya yawa. Yanzu da ke muke ta samun labari. Harin gadai da America ta ce za ta kawo, za ta kawo, ta kawo, ko ta fara. Ba mu san iya inda kuma abin zai tsaya ba. A daren jiya sun je bam ko babamai a wani ƙauye. Mutum nawa suka rasa ne ba mu sani ba, su waye aka kai hari wannan ba mu sani ba. Wallahu ta'ala a'lam. Amma a wani yankin, a wani gari ƙauye wanda yake wato ƙarƙashin local government na Tambuwal. Su wa ke wurin wallahu ba mu sani ba. Amma bincike zai bayyana da ko su wa yake wurin. An ce ‘yan ISWAP wane ne, wane ne, Allah ya fi kowa sani. Amma dai abin da muke cewa gwamnatin Najeriya, gwamnatin Najeriya, wannan abin da ya faru ko ake so a ci gaba da shi, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba zai taba haihuwa ɗa mai ido ba. Ni abin da nake cewa yanzu, dan girman Allah, dan izzar Allah, dan buwayar Allah, shi yanzu duk sojojin Najeriya sun kasa, an ba su dama sun kasa magance matsalar nan, sai America ta halbo daga inda take. Tsakaninmu da Allah, wannan ya nuna akwai wani kulli, tuntun muna faɗa, akwai wani kulli, akwai lauje cikin naɗi. Amma gaskiya za ta yi halinta, kuma Allah ba a zalimin kowa na ba. Yaya za a yi a ce sojojin Najeriya sun kasa? Na ga wasu na kuka da hawayensu, sojoji suna cewa dan girman Allah a ba su dama. Kenan abin bai gagare su ba. Ƙasar da take ganin take cewa za ta yi faɗa da Nijar, har an ai sojoji an ce su je su yi exercise wai za a faɗa da Nijar. Da yawa wanda za su faɗa da ƙasa, da wata ƙasa, shi ne abin da ke cikin ƙasar ya gagare ta.
Yanzu tsakaninmu da Allah, in babu wani kulli da munafuci da kisisiniya, ta ya za a ce yanzu wai wannan matsalar sojojin Najeriya da ma'aikatan Najeriya sun kasa shawo kanta, sun kasa magance ta, sai America ta shigo ciki? Na rantse da Allah akwai wani kulli a ciki. Kuma mu je zuwa. Wallahi ruwa ba ta tsami banza. Kuma ka abin takaicin da kofin, akwai kofin na sa hannun shugaban ƙasar Najeriya aka lalle ta kai harin, akwai kofin. Kaga kenan ana sana'a kai ko? Ba gaban kanta ta yi ba, ba gaban kanta ta yi ba, da yardar gwamnatin Najeriya ta yi. Amma za mu ga abin da ɗan da za a haifa, ko makaho ko mai ido. Amma mu sani, wallahi summa tallahi, la taquduna al-huquqa ila ahliha yawm al-qiyamah. Wallahi sai kun bayar da haƙoƙan masu haƙƙi ran tashin kiyama. Wallahi muna goyon baya duk wani ɗan ta'adda. Dama addu'a muke yi, kuma addu'a ma ta fara karɓuwa, don an fara kama wasu. A nan garin mun ga abu, mun ji abubuwan da suka faru, har kusan waɗansu mutum biyu sun harbe kansu ko kuma an kashe su ba. Waɗanda suka, wato suke ɗaukan makamai, suke sayarwa 'yan ta'adda suna ta'addanci, 'yan sanda ne guda biyu manya, babba da ƙarami. Waɗanda ba aka san, waɗansu ma su ma suna da hannu ciki, ba mu san ko su, amma waɗannan su sun kashe kansu, kamar yadda aka ce, ko sun kashe kansu ko an kashe su. Ka gane karatun. Ka gane karatun. Allah ka ƙara tona mu azzalumai asiri. Ya Allah, duk wanda yake nufin ƙasar ga da makirci, Allah, Allah, da girman zatinka, Allah kai masa kulikulin kubura. Ya Allah, in shugabanci ka bashi, Allah ka bai da shi baya. Idan dukiya ka bashi, Allah ka kaskanta shi. Ku ci gaba da addu'a bayan Allah. Wallahi ku tashi cikin dare ku yi ta addu'a. Kuma alƙunutu yanzu muka fara da izinin Allah. Kar ka ga cewa ba a san da kai ba, ko kana da girma da martabar da ba yadda za a yi a ce kai ne ko a kama ka ko, to Allah zai kama ka. Amma wannan hari na America, wallahi jama'a, wallahi akwai lauje cikin naɗi a ciki. Amma mu je zuwa. Ya 'yan uwa, wa min izamil qadriha, yana daga cikin girman ainihin amana, annaha taqumu hiya war rahim ala janbatay sirat. Amana da zumunta za su zo gehen siradi su tsaya, ɗai dama ɗai hagu. Wala yumakkanna min aljawaz, babu yadda zai yiwu a wuce siradi, a hau siradi, a tsallake, illa man hafazahu, ba sai wanda ya tsara amana, ya tsara zumuntar da ke tsakaninsa da 'yan uwansa. Baka isa ka hau siradi ka tsallake ba sai ka ba da amanar da aka baka a duniya. Ko ta ajiya ce, ko ta ajiya ce, balantana ta shugabancin al'umma. Billahi allazi la ilaha illa, ba za ka haura siradi ba sai an tambaye ka amana. Da haka falyattaqillaha almu'min fil amana. Mumini mai imani ji tsoron Allah cikin sha'anin amana. Cikin al'amarin amana, mumini ji tsoron Allah da kare kanshi. Fa innahu la imana liman la amanata lah. Domin babu imani ga duk mutumin da bai da amana. Idan dai ka san in an baka amana kana ci, to wallahi baka da imani. Kar ma ka bata maka kanka lokaci. Jama'a, mu kiyaye wannan. La imana liman la amanata lah. Duk babu imani ga duk mutumin da bai da amana. Shugabanci aka baka, matuƙar kana cin amana, baka da amana, wallahi manzo Allah ya ce baka da imani. Hoto ne kawai, ana ganin ka ne ka kai ka kana yawo, kana aikin banza, wallahi baka da imani. Duk mutumin da bai da amana ba shi da imani.
Allah da ɗaukakin sarki ya ce, inna Allah ya amurku an tu'addu al-amanati ila ahliha. Allah da kansa yana umurtar ku ku bayar da amanoni zuwa ga masu su. Allah yana muku umarni ku bayar da amanoni ga masu su. Duk wanda aka ya baka amana, ba shi amana, mika masa amanar da ya baka, tsare masa amanar da ya baka. An zaɓe ku a matsayin shugabanni, duk an damka, kowa ya sa hannunsa rattaba akan wane wai dan ya jagoranci mutane. To wannan amanar da mutane suka baka, wallahi ka kiyaye ta. In ba haka ba, wallahi sai ka riga rana faɗuwa. Ka gama shugabancin ka lalace, ka zama abin tausayi. Abin tausan ma farawa ce, sai ka tafi gaban Allah zaka gane. Inna Allah ya amurkum, Allah yana umurta ku lallai an tu'addu al-amanati ila ahliha, ku bayar da amanoni ga masu su. Wa idza hakamtum bainan nas, idan za ku yi hukunci tsakatsakin mutane, an tahkumu bil adl, ku yi hukunci da adalci. Kar ka duba wani naure, wani dan jam'iyya ta ne, wani siyasan mu guda, wani dan uwana ne, wani garin mu guda, ai anguwan mu ɗaya, ai wannan shakiki na ne. Kar ka duba wannan. In za ku yi hukunci tsakanin mutane, ku yi musu hukunci da adalci, in ji Allah. Inna Allah ni'ma ya'idukum bi. Madalla da Allah da yake muku wa'azi game da ainihin bayan da amana. Madalla. Inna Allah kana sami'an basira. Ubangiji ya kasance mai ji ne, mai basira ne, mai gani. Duk abin da yake gudana Allah yana sanar shi. La tu'duna al-huquqa ila ahliha yawm al-qiyamah. Ka duba suratul nisa aya ta 58 in ban manta ba. Wa in kuntum al-yawma hukam. Wallahi idan yau kun waye gari ku ne hukumomi, ku ne masu fada a ji, sai kun yi umarni a yi, sai kun yi hani a hannu. In kuka waye gari yau ku ne hukumomi, wa gadan wallahu huwal hakimul alim. To gobe fa Allah shine al-hakim, gobe Allah shine hakim, gobe Allah shine shugaba, shine mai hukunci kuma masani ga abin da ya gudana. Haka in kana takama a yau Allah baka mulki, zaka yi barna, zaka shirya mutane kullalla, zaka shirya makirci, ka hada da kaza da kaza dan ka karya mutane, ka lalata mutane, ka tarwatsa su, ka kashe su, ka yi watar da su dan ka yi abin da ka ga dama. Allah shine mai hukunci gobe, kuma goben ta yi kusa zuwa. Daɗina da gobe saurin zuwa, ta yi kusa zuwa. Wa in kuntum al-yawma quddat, yau idan ku ne alƙalai masu hukuntawa, masu alƙaltawa, masu zartawa, wa gadan Allahu huwa al-qadi al-quddat. Wallahi gobe Allah shine alƙalin alƙalai. Fawailun fawailun thumma wailun lil hukami al-ardi min Hakim as-samawati wal ardi. Kai bala'i ya tabbata ga wayanda duk ba su yi adalci ba ga hukunce-hukuncen su a doron ƙasa, wayanda suke hukunce-hukunce a doron ƙasa, in ba su yi adalci ba, to kalma azaba ta tabbata gare su ga alƙalin sama da ƙasa gaba ɗaya, shine Allah. Fawailun thumma wailun lil qadi al-ardi min qadi sama. Kalimar azaba ta tabbata ga alƙalin da a ƙasa yayi hukuncin da ba daidai ba, da adalci ba. Kalimar azaba ta tabbata gare sa ga alƙalin da a sararin samaniya, shine Allah. Wa wallah, wa wallah, innal amanata amana. Wallahi amana amana ce. Wa inna zulma zulman, wallahi zalunci zalunci. Wal adlu adlun, adalci adalci. Wal khiyanatu khiyana, yaudara yaudara ce. Wala tuhunu ra'iyatikum. Ya ku shugabanni, kada ku ha'inci waɗanda kuke wa shugabanci, kada ku yi kukkulla musu makirci, ku sa a yi ta kashe su, A yi ta gallaza musu don wa'insu manufofinku daban. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Kowannen ku wallahi makiyayi ne, kuma kowannen ku abin tambaya ne game da kiwon da aka bashi, bi ma'ana game da shugabancin da aka bashi. Wa innar ra'i yar'a, abin sani kawai, wa innamar ra'i yar'a, abin sani kawai makiyayi yana kiyo ne, yar'a ganamahu, yana kiwon dabbobinsa ne fa, liyahmiyahum min adh-dhi'abi wad-dabbabi, domin ya kare dabbobinsa daga kura da wato da kerkeci. Kana bin dabbobinka ne kai mai kiwo don ka tsare su daga abin da zai cutar da su. Wa alla taqa al-ganam fihim al-ghayb, kuma ana kiyo ne don ka kare dabbobinka kada su fada su auka gonan wani. Mutum ya gonansa ya gyara, yana ne bai samu amfanin gonan don ya rayu ya ci. To mai kiwo asali yana kiwo ne don ya tsare gonakin mutane, kada dabbobinsu su fada gonakin mutane su ci amana. Yasa manzo Allah buga misali, da ya buga misali da ainihin wato me zan kira shi, ya ce wa inna himallah maharimahu, ko ya ce shingen Allah shine abin da Allah ya haramta. Duk abin da Allah ya haramta to shinge ne Allah ya sa. Daidai yake da wanda ya gona yayi shinge, yayi shingen da don kada a masa barna, don kada a keta alhalmar gonan. To ala inna himallahi maharimahu. Da manzo Allah yake magana kan shubuhohi, ya ce fa man ittaqa shubuha faqad ittaqa li dinihi wa irdihi, wa man waqa fi shubuhat waqa fil haram. Sai ce karra'i yar'a hawla al-hima yushaku an yarta fi. Manzo Allah ya ce duk wanda ya kare kansa daga shubha, shubha shine abin da haramcin sa bai bayyana a fili ba. Haramcin sa bai bayyana gare ka a fili ba, to barin sa shi yafi alheri domin kada ka auka ma haram din da ake gudu. Sai ce kamar makiyayi ne a gefen shinge, karra'iyar haula hima, kiyansa a gefen shinge shubha ce. Ina ma da ya bar gefen shinge shi masa alheri, da yayi haka ya kuɓuta. Amma a lokacin da yake gefen shingen nan, to babu ba mamaki dabbar sa wata ta leko ta ciwo wani abu daga shingen, ko ma ta fasa shingen ta shiga. Yanzu me yayi? Waƙa fil haram. Da can ba a haramun ya fada ba, amma a yanzu da dabbar ta leka ta ciyo, to ya fada ma haram, abin da ake masa gudu kenan. Kuma da Allah ya ce duk wanda ya kare kansa ga shubha ya kuɓuta da addininsa da mutuncinsa. Wanda ya auka ma shubha kuma zai auka ma haram. Shine misalin makiyayi a gefen shinge. To shi mai kiyo yana kiyo ne don hikaya dabbobinsa daga kuraye, daga abin nan kirkeci, kada kuma dabbobin su auka wa gonan wani. Wannan shine kaida ta kiyo. Wa amma antum zi'abu nafsahu, amma ku shugabannin yau, ku shugabannin yau da ku nake, ku ne kurayen da za ku kan a karan kanku. Allah shi kiwo yayi. Idan aka baka kiyo, ka je kiyo, sai ka kama dabbobi, wata kana ka yanka, ka gasa, ka ci, ka yadda sauran nama. Gobe kuma ka yanka wata, kuma dabbobin nan ba naka ba ne. Da Allah kiwo yayi. Yaya za a yi kuna shugabancin mutane kuna kashe su? Yaya za a yi kuna shugabancin mutane kuna azabtar da su, kuna kulla musu sharri, kuna musu mugunta, kuna musu ba daidai ba? Da Allah shugabanci yayi? To ku gyara. Ina da laifi irin nau, kana da irin naka, kowa yana da nashi, wallahi mu gyara. Ba zai yi wa Allah ya ɗauki amana al'umma ya baka, ka ci wannan amana al'umma ka gama lafiya. Wallahi duk wanda ya gaya ma ƙarya yake, duk wanda ya gaya ma za a gama lafiya, kai mai ƙarya yake. Wallahi shugabanci ko na anguwa aka baka, ka ci amanar wayanda kake wa shugabanci, wallahi baka gamawa lafiya.
Kuma ka rubuta ka aji. Wa amma antum ziyaba nafsa, ku ne kerkecin fi ra'iyatikum hadi, ku ne kerkeci a wa'inda kuke wa shugabanci. Wa innakum asbahtum ayyuhal hukam wal ubara wal ru'asa, kun wayi gari, kun wayi gari, la tubaluna bi ra'iyatikum, ba ku damuwa ma da wa'inda kuke wa shugabanci ko jagoranci. Wala tuhibbunahu hubban sadiqan, so na gaske ma ba kwa son su. Duk shugaban da ya zo yana ce yana babatu, shi yana son al'umma tai, kawai labari yake basuwa. Amma wai kare aka ce ana biki a garin sukari, a gidan sukari, ya ce mu gani a kar. In dai ana biki a gidan sukari, to ki gani a ƙasa shi ma ya ɗauka ya ci. To yanzu sai ana biki. Ba ma kai ta buɗe baki ka ce kana sa al'umma ka kun baka kyautata musu ba, wane so kake musu? Wala tastawuna suhufakum ma'a suhufihim, kun kasa daidaita sahunku da sahun al'ummar da kuke wa shugabanci. Sahunku daban, nasu daban. Fi kulli shay, cikin komai, naku daban, nasu daban. Wannan ita ce alamar cewa ba son gaske ake wa al'umma ba. La fil malbas, wajen abin da suturar da ake sawa taku daban, tasu daban. Wala fi ta'ama, abincin da ake ci a baka, naku daban, nasu daban. Wala fil mashrab, abin da ake sha ma ruwa, hatta da ruwan da ake sha naku daban, nasu daban. Wani mai gadi bawan Allah ya je ya wanke hannu ne a ruwan famfo, ya ɗiba yana sha. Sai ga yaran wani babban mutum, yaran gidan sun fito, ce kai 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 kai, mai gadi na shan ruwan fulawa, mai gadi yana shan ruwan fulawa. Su suna ganin haɗari ne ya buɗe hongo yana shan ruwa. Ruwan da suka gani ɗin nan ruwan fulawa ne, don ba su taɓa ganin ana shan su a gidansu ba sai a daidai a ba fulawa. Domin yanzu ruwan ma ya gagara, ba ruwa, wutar gata nan dai illa ma sha Allah, ba ko ɗaya, ba ko ɗaya. La fil malbas wala fil ta'am wala fil mashrab wala fil maskan, wurin da za a zauna ma naku daban, nasu daban, ya ku shugabanni. Wala fil madrasa, a makaranta ma ko makarantun ne, taku daban, nasu daban. Wala fil mustashfa aw al mustashfiyat, a asibitoci ma taku daban, ta talakawan ku daban. Ku nuna min wace ƙauna ce wannan. Ni in ci abu mai kyau, kai ka ci mara kyau, kuma in buɗe bakin ce ina son ka. Ayyas sadaqatu hazihi, wannan abokantaka wace iri ce? Wa mimma yadullu lana ala dhalik, abin da ke nuna muna haka, fasaltum bainakum wa bain ra'iyatikum, antum fi wadin wa ummatukum fi wadin ukhra. Kun rabe tsakaninku da talakawanku, kun bambance ku, kuna wani ɓangare daban, yayin da waɗanda kuke wa shugabanci suna wani ɓangare daban. Yaushe za a haɗu? Ba mu sani ba. Wa fassaltu abna'akum min abna'ihim, ƴaƴanku kun bambanta su, kun rabe su tsakaninsu da ƴaƴansu, ƴaƴan talakawa. Fa inna mustashfakum antum wa abna'ukum khassa, asibitocinku da na ƴaƴanku duk daban da suke ɓance suke da na talakawa. To ka ga mai da Allah, duk ƙasar da adda wannan, ina wani adalci, ya za ta zauna lafiya? Mu fa abin da muke sha, wallahi duk matsalar mu, duk wahalar da muka shiga, wallahi rashin shugabanci ne. Ko kai da ko kakkai da, wallahi rashin shugabanci ne. Ba wai na ce ba shugabanci irin nasu na siyasa ba. Shugabanci, adalci a shugabanci ne babu. Nawa ake biyan ɗan majalisa a wata? Cicocin da ke karantarwa da jami'o'i nawa ne ake ba su? Don Allah ku bincika. At-taswiya, adamu tasmiya, taswiya, rashin daidaito ya shiga.
Rashin daidaito. Inda adalci, wannan albashin na 'yan majalisu a rage shi, a rage shi don a ɗauki wa'insu ma'aikata da kuɗin in ba kuɗin. Mutum guda a bashi miliyan 30. Ga wani nan a wata kuɗinsa bai wuce 100,000 ba, 50, 60. Ka yi lissafi albashin mutum ɗaya na 'yan majalisu. Sai an ɗauki mutum 300 da wani abu a biya su albashi a ciki. To don Allah zai aka rage shi aka bayar da shi a kasa kashi huɗu, a bashi kashi ɗaya, kashi uku, a ɗauki ma'aikata da su a rage waɗanda ke ƙasa. Mutum nawa za a ɗauka? Nan mutum abin nan 300 da nawa, nan 300 da nawa, da 60 60 ko da nawa ne? Majalisun nan guda biyu. Wai kowa wani tunanin nan ba za a yi ta, shin me ka kamar abubuwan nan sai a yi tunani, abu kan abu, a yi adalci. Duk shugabannin da ba su da adalci, wallahi ba, ƙasar ba za ta zauna lafiya in dai babu adalci. Ya kamata mu ji tsoron Allah, mu duba cutar da ke cutar cikinmu ne, a cikinmu take. Ba zaɓen ka aka yi ba, inda ba zaɓe ka aka yi wurin. Da amma a yi adalci, kowa shi haƙura, kowa shi haƙura da abin da zai samu ya rufe asirinsa don asirin saura su ruhu, wallahi sai ƙasar ta zauna lafiya. Duk wannan kace ni ce wallahi duk bala'in da muka shiga wallahi rashin hukunci ne da adalci da babu. Wa'anda yanzu suka saci kuɗi na hita arziki, dan Allah da za a so kuɗin a wa ƙasa aiki ba za ta rayu ba ƙasar. Ba za ta rayu ba. Ba za ta rayu ba. Kisa ni ce wannan tsarin in dai akan za a tafi, in akan za a tafi to yanzu muka matsaloli yanzu muka fara. Ko ka san yanzu a wannan tsarin akwai tsarin da wa'annan shugabanni kowa suka taka ko kotu ba a zuwa da su. Ko ɗanka sun kashe, sun kashe banza. Adalci ne? Ga ciwo cikinmu, ni ina da tau cuta, kai kana taka, amma mun je can muna neman waye menene menene. Ga magani daban, ciwo daban, kai maganin da ake sha daban. Wallahi ku kwatanta adalci. Duk wanda ya yi laifi a hukunta shi, billahi allazi la ilaha illa huwa namu kenan. Idan da ana hukuntawa wallahi da yanzu barna, yanzu ƙasashen su China da ina ne, idan mutum ya saci kuɗi kashe shi ake yi. In ka san ka sata za a kashe ka, za ka sata? Ku gwada doku, ai ba doka Allah bace ko? To amma yana magance ɓanna maɓannata. Amma da kawai ai mutum ya saci trillion kaza, a kai shi an ce wai an ba da belin ɗinsa wai miliyan 600, ko ɗan gidansa ya ba da miliyan 600. Magana banza, magana yoyi, kuma gobe ka gan shi yana yawo. Wallahi ku hukunta duk wani mai laifi. Mu ba ma kare mai laifi, ko ubanmu ne wallahi ba ma kare shi. Ko shi ya haife mu ba ma kare mai laifi wallahi. To amma a hukunta masu laifi in dai da gaske ne, wallahi ƙasa za ta dawo hayyacinta. Amma matuƙar wayan sa su laifi manya ne ba za a iya taɓa su ba, to babu ran da ƙasa za ta zauna lafiya. Ba America ku kawo uban America ba, ba za ta magani ba. Wallahi ba za ta yi ba. Har gitsa kawai abubuwan za ta ƙara yi. Haka in kuna son daidai wallahi ku yi adalci. Duk mai laifi wanda aka same shi da laifi a hukunta shi daidai da abin da hukunci ya dace da shi. Ku gani ƙasa in ba ta zauna lafiya ba. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. قوموا إلى الله وإلى الصلاة يرحمكم الله.